Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Sauraron mu na wannan shafi mai albarka, Aliyu Ramos YouTube, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hirarraki da 'yan dambe da makallata dambe, wani lokaci har da saɓanin haka. Sunana Jamilun Kulu, kamar yadda aka sani kullum mukan yi ma mutane cewa duk wanda yake da wani ƙorafi yake so ya isar da wani saƙo zai iya tuntuɓar mu ta lambar wayar da muke ɗorawa a jikin bidiyoyinmu. Kuma ga mu tare da Ɗan Bichi. Ɗan Bichi yana tafe da zantuttuka wanda Ɗan Bichi dai sananne ne a damben Najeriya. Yana buga ma ɓangaren Arewa dambe. Ɗan Bichi, sannunmu da saduwa da kai.
Yau barka dai, an wuni lafiya.
Alhamdulillah. Ɗan Bichi, gashi ka shigo cikin garin Katsina kuma 'yan Katsina muna expecting kamar zaka kai sallah. To Ɗan Bichi, akwai gayyata ko in ce alwashi kamar yadda mahorata suke cewa wanda Bahagon Mai Takwasara ya ci. To me za ka ce game da wannan alwashi da Bahagon Mai Takwasara ya ci? Ya ce yana neman 'yan damben kudu. Yana neman 'yan damben kudu, yana neman 'yan damben arewa a Birnin Kebbi. Shin Ɗan Bichi zai je Birnin Kebbi ne ko Ɗan Bichi kai ma ka ba Bahagon Mai Takwasara goron gayya ya zo iske ka a Katsina ko iske ku a Katsina?
To kamar da yadda ya ce na gayyata 'yan damben arewa da kudu Birnin Kebbi. Mu arewa ta mu ma muna Katsina, ni Dogon Messi, Shagon Bahagon Musa muna Kano muna gayyata shi.
Na'am.
Muna Katsina muna gayyata shi. Kano kuma su Alhassan su Ramadan su ma suna can suna jiran shi. Mu ma muna nan muna ta gayyata shi. Allah ya shigo da shi. Tsoro ma ya sa ya koma iya yankin su ya ƙi fitowa. Duk saboda irin mu da irin ya su Ramadan su Alhassan ya koma can ƙauye ya je ya maƙale dai garori a ta kawo mai garori yana ƙwale su.
Amma Ɗan Bichi Amma Ɗan Bichi, a cikin hirarrakin da suka fita na Bahagon Mai Takwasara akwai hirar da yake cewa shi abin da ya ma yaran 'yan dambe, yaran 'yan dambe ba za su rama ba.
Amma ma muna nan muna ta gayyata shi.
Kai me zaka ci game da wannan maganar da Bahagon Mai Takwasara ya yi?
To abin da yawa zai ce ya yi wa iyayen gidanmu. Dukkan iyayen gidanmu duk wanda ya buga mu ma sun bugi kanshi. Kuma ma mun taso mun fara mu muna bugun kanshi.
Na'am.
Yana bugun mu muna bugun shi. Mu yanzu ma mun daɗe ma muna alwashi a kanshi amma to kaga ya koma yankin su ya je ya maƙale ya ƙi fitowa.
Amma Ɗan Bichi, ana cewa Bahagon Mai Takwasara hannun shi na da zahi. Ku tsoron zahin hannun nashi ke ba ku yi ko damben shi ce kuka raina a matsayin ku na wanda kuke ganin kanku 'yan bana bakwai yanzu?
Ni wallahi Allah na rantse da Allah duk a gurin maɗa ma ni ba ma bahagon da nake so ga na taka dambe da shi irin wannan Bahagon Mai Takwasara.
To Ɗan Bichi, an taɓa yi koko dai yanzu za a fara?
Yo an yi ma ya fi so 10.
Akwai kisa tsakani ko babu?
Eh, ya buge ni.
Ya buge ka sau ɗaya?
Eh, amma ni Allah ban ya buge ni sau biyu amma ni Allah bai taɓa ɗora ni akan shi ba. Amma tun da ya buge ni ma ina alfahari wataran dole Allah wataran zai ɗora ni akan shi na buge shi.
To amma Ɗan Bichi, me yasa kake da ƙwaƙƙwaran confidence gashi kuma ya buge ka kai ke neman fansa, kuma mun ga kamar kana da ƙwaƙƙwaran confidence akan shi?
Ai na ga yana cika baki da yana cewa yana gayyata ƴan dambe, mu ma muna gayyata shi. Wallahi bahagon nan ni ban taɓa jin wani ɗarɗar a raina ma in za mu taka dambe da shi ba. Tun ma ƙarfi na bai kawo ba yana bugun kan iyayen gidana na fara dambe da shi ne.
Ɗan Bichi, Bahagon Mai Takwasara duniya tana kallon shi a matsayin yanzu kusan a Gurmaɗa in ka cire Dogo Mai Takwasara zaka ce Bahagon Mai Takwasara. Kuma Bahagon Mai Takwasara an sani ya yi ɓannannaki a dambe, ya ma kudu ya ma arewa. Shin a cikin ɓannannakin da ya ma arewa, a matsayin ku na wanda kuke tasowa yanzu kuma kuke lokaci, tunda duk inda aka ce Ɗan Bichi, Dogon Messi, Ramadan, Alasan, to lalle wannan tim ɗin ko ina za a iya kai shi ya yaƙi inda na dambe ne. Shin wani kisa ya taɓa yi ma wani daga cikin iyayen gidanku wanda har yanzu kana jin ƙaiƙan wannan kisan kuma kana so ka ɗauki fansa?
Ni ba wata kisa da ya taɓa mai gidana da ta ɓata min rai wadda take a raina. Kisa ɗaya ce wadda yawa ɗan Aliyu a jiya jiya.
Na'am.
Kuma na ɗau alwashin in Allah ya yarda yanzu in dai mun yi 4 eyes da bahagon nan. In dai za a maimaita damben Allah ya yarda. Sai ya kawo fansa ta ya kawo wannan wadda yawa ɗan Aliyun ma. Darajar limamin mala'iku.
To Ɗan Bichi, kana ganin yanzu yadda ake cewa yadda kamar da kace Bahagon Mai Takwasara ya koma gida ya yi zanne, kana ganin tsoro ne ya sa shi ya koma Birnin Kebbi ya zanne?
Wallahi tsoro ne ya sa ya zauna a can ya ƙi fitowa.
Ɗan Bichi, baka tsoron Bahagon Mai Takwasara ya ga wannan hira ya zo mai da maka martani misali daga hannun Al'amin?
Yo ina ina jira ina ni ina ma jiran amsar shi ma anjima in ya gani.
Kana jira kana jira ka ga ansar shi?
Eh.
Bahagon Mai Takwasara, kana jin mu dai da Ɗan Bichi. Ɗan Bichi ya cika baki ya sha alwashi ya ce duk abin da kai ma iyayen gidansu za su rama. To shikenan, ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda wannan hira za ta ci gaba da kasancewa. Ɗan Bichi, a cikin 'yan dambe gaba ɗaya, a cikin Gurmaɗa da kudu wanda su ne abokan hamayyar ku, wai wane ne Ɗan Bichi yake gani a cikin gidan dambe ya ji hankalin shi ya tashi baka so ka gan shi saboda yana baka matsala a dambe?
Kai! Gaskiya babu shi wallahi.
Dan ni duk wani yaro da yake tasowa a gurin da ana wani wani. To ni ba wanda ma baran taɓe ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba wanda baran taɓe ba.
Ɗan Bici, mutane suna shaidar Ɗan Bici cewa, dan ni wannan an gaya min ba su ɗaya ba su biyu ba su uku ba, an ce Ɗan Bici baya da faɗa, idan aka buge Ɗan Bici yana haƙuri. Kwatsam kuma sai gashi mun ga Ɗan Bici gani gani ya buge shi a Katsina ya yi faɗa. Ko me ya kawo haka?
Wannan abin da ya samu ai ba ranar da ya buge ni ne muke faɗa. Akan na zo neman fansa bai bani ba ne, kuma muna dan ba da wani ɗan uwan shi na ya rauni.
Na'am.
Ya zo kuma yana mun shaida yana mun dariya, dalilin da ya haɗa ya hasala ni kenan muka faɗa. Amma kuma shi daga baya mun zo mun fahimci juna.
Gaskiya ne.
Kuma komai ta riga ta wuce.
Ɗan Bici, ga ku cikin garin Katsina kuma za ku yi sallah a cikin garin Katsina. Wani albishir gare ka ga masoyanku arewatawa da Gurmaɗa da ainihin kudu waɗanda suke bibiyar ku, wani albishir gare ku, wani tanadi kuka yi masu na nishaɗantar da su a wannan sallah da za ta zo, babbar sallah?
Mu babban nishaɗin da za mu nishaɗantar da iyayen gidanmu arewata, mu dai muna gayyata wannan Bahagon Mai Takwasaran da yake cika baki na cewa yana gayyata 'yan dambe.
Na'am.
Mu ma muna nan Katsina muna gayyata shi. In ya je Kano su Ramadan su ma suna nan suna gayyata shi.
Gaskiya ne.
In Allah ya so ya da yawan baya gorin sallah in ya zo Katsina.
Masu kallon
In ya wuce Ɗan Mutu akwai Dogon Messi, in ya wuce Dogon Messi akwai Garkuwar Bagon Musa.
Masu kallon mu, Ɗan Bici kenan muka kawo muku hira da shi kuma a inda ya sha alwashin cewa Bahagon Mai Takwasara suna nan suna jiran shi. To don haka sai mu jira mu gani zuwan Bahagon Mai Takwasara. Ɗan Bici, a cikin dan bayan da kai kaf tun daga sadda ka fara damba har zuwa yanzu da muke wannan magana, wani kisa aka taɓa yi maka wanda har yanzu baka manta kisan ba a rayuwarka?
Kai, gaskiya ni ba wani wanda ya mun wata kisa wanda nake jin ta har yau har gobe a raina. Wallahi.
To Ɗan Bici, kai wata kisa ce kai wadda har yanzu in ka tuna, dan kaman mai gidanka Autan Ɗan Bunza, akwai wata kisa da ya taɓa yi, ina ga yan zan tuna wani Gurmaɗa ne ya yi ma wani kisa, a lokacin da ya kisan sai muka ga ya zo ya yi ta sojoji, ma'ana ya ji daɗin shi ya yi haka. To Ɗan Bici, kai wata kisa ce ka taɓa yi irin wadda har yanzu in ka tuna kana jin daɗi a ranka? Wadda misali a ce in ka tuna ta kana jin kai wani kila ina kallon yana da wahala amma kuma na wuce shi, lalle ina alfahari da wannan kisan. Duk ɗan dambe mun san za a samu haka.
Kisosin ma suna da yawa.
Eh, amma kamar ɗaya ko biyu haka wadda ka taɓa yi wadda baka manta da ita ba har yanzu kana tuna ka ji daɗi.
Akwai wata kisa da na fara yi wa Bahagon Dogon Auta.
Na'am.
A Abuja, eh, dan ban samu lokacin ma ƙarfi na bai kai ne dambe da shi ba.
Zara ce ka hau kenan.
Zara ce na hau kuma muka yi dambe da shi, Allah ya ara min rana na buge shi.
Ɗan Bici, fasar Bahagon Zayyanu yaushe za a bashi ita? An ce yana da guda bisa kan, yana da guda bisa kan shi bai rama ba.
An ba shi An ba shi ita ya fi sau 10 ma.
Bai rama ba har yanzu.
Wallahi bai rama ba har yanzu.
Kana ganin zai rama koko dai?
Ai to in ma ya rama wata za a ƙara mai.
Masu kallo, suna na Jamilun Kulu, Chief Admin na garin Katsina. Ɗan Bici, me zaka ce ma mutane abu na ƙarshe? Me kake so ka haɗi ma mutanen garin Katsina da mutanen sauran duniya da suke kallon mu?
To mu mutanen garin Katsina ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce abin da suke mana Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Mu Katsina garinmu ne. Kama nan iyayenmu suka haife mu haka muke ta rayuwa a garin Katsina, ba mu da matsala da kowa.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To muna godiya Ɗan Bici, sai mun sake neman ka insha Allah. Za mu jira mu ji murtanin Bahagon Mai Takwasara, idan ya yi murtani za mu sake neman ka sai mu ji.